من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci na ranar Litinin a farfajiyar wannan makaranta mai albarka, ƙarƙashin wannan majalisi da Majalisar Tauhid wal Aqida, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a cikin littafi na Khalqu Af'alil Ibad war Radd ala al-Jahmiyyah wa Ashabi Ta'til, wallafa babban malami al-Sheikh al-Allama al-Hafiz al-Muhaddith Imam al-Bukhari rahimahullah, wanda ina jin wannan shine darasi na nawa mala? Darasi na 23 insha Allah. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Insha Allah ta'ala za mu tashi al-mabhath ath-thani, wanda zai magana akan an-nuzulul ilahi, sauka da Allah madaukakin sarki yake yi. Kamar yadda yake tabbatacce, wannan littafi ne littafi na tauhidi da aqida. So babin da yau za mu karanta yana da alaka da aqida da tauhidi. Babi ne da dai magana akan an-nuzulul ilahi, sauka da Allah madaukakin sarki yake yi zuwa ga sama na ɗaya a kowane dare. Allah ya datar da mu. Malam ya ce sahhatil akhbar an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace hakika labarurruka ingantattu sun tabbata daga wajen manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bi anna Allah yanzilu kulla lailatin ila sama'id dunya, cewa Allah madaukakin sarki yana sauka kowane dare a lokacin da wato ainihin dare ya kai ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe, Allah yakan sauka wannan saman duniya. Hina yabqa sulusul layl, a lokacin da ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe yayi, al-akhir na ƙarshe. Dalili akan haka shine ya ce fa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Aba Hurairah Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, za Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, yanzilu rabbuna kulla lailatin ila sama'i dunya. Allah Ubangijinmu maɗaukaki wanda yake sama yakan sauka saman duniya a kowane dare, hina yabqa sulusul layl, a lokacin da ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe ya shiga. Fa yaqul, Allah maɗaukaki da kansa ne a lokacin yake cewa, may yad'uni fa astajibu lahu, waye wanda zai kiraye ni in amsa masa? Wa zai kiraye ni in amsa masa? May yasalini fa utiyahu, waye zai roke ni in bashi, inji Allah. May yastaghfirni fa aghfiru lahu, waye zai nemi gafara na in gafarta masa, inji Allah. Wannan yana faruwa kowane dare, kamar yadda hadisin Bukhari ya tabbatar da wannan, da Imam Muslim suka rawaito hadisi akan haka. Saboda wannan bayanin da ka ji, wajibi ne a matsayinka na musulmi mumini kai imani da wannan. Wallahi idan kai musu akan Allah baya sauka, kai kafiri ne.
Yawa, saboda haka dole ne ka yi imani da Allah na sauka saman duniya lokacin da ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe ya ji ya shiga. Inkari akan wannan ko ƙaryata wannan ko gwada baka yadda ba, wannan zai iya sa ka samu kaulasin babba, shine sai a kira ka da suna kafiri. Wannan kenan, ina ba ta an gane. Saboda haka Allah yana sauka gaskiya ne. Wani irin sauka? Sauka da ya dace da shi, ba ruwanka. Ina ba ta an gane. Allah yana sauka. A'a, wannan duniyan lokacin da zai sauka ya to ai America lokacin su safiya ne, ina ruwanka? Shi yayi nan, yayi America, shi yayi Asiya, shi yayi Khalij, shi yayi Europe, shi yayi ko ina. Ya ce yana sauka kawai sauka da ya dace da shi, shikenan. A lokacin rana suke, ba ruwanmu. Mu dai kawai yana sauka lokacin da ya dace da dare anan, magana ya kare, mun yi imani da wannan. Kun fahimci wannan? Harka ne na imani. Mu sanya ko jin akasin haka zai iya mai da kai arni, ka kula to sai ƙwarai da gaske. Ina fata an gane. To mahallin shahid, Allah a lokacin zai ce may yad'uni fa astajibu lahu. Waye wanda zai kiraye da a lokacin amsa masa? Waye kamata a kira kenan? Allah. Yayin da aka shiga musifa, may yujibul mutarra iza da'ahu yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ardh ilahum ma Allah. To saboda haka Allah ya kamata a kira. May yas'alni fa utiyahu, wa zai tambaye ni in bashi, inji Allah. Wa iza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Saboda haka Allah ake roƙo, dan shine yake bayarwa. Ina fata an gane. Yawa. Man yastaghfirni fa aghfir lahu, wa zai nemi gafara nan gafarta masa. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafaran ubangijinku. Duk abin da kuke yi, ku nemi Allah ya yafe muku. Allah na fushi da mutum yayin da baya roƙon Allah ya yafe masa. Man lam yas'alillah yaghdab alai. Duk wanda baya roƙon Allah yafiya kuma baya roƙon Allah arziki da lafiya, to Allah yakan yi fushi da shi. Ina fata an gane. Saboda haka mu roƙa wajen Allah. Allah shine mai bayarwa, Allah shine mai hanawa, Allah shi ke kawo jarrabawa, Allah shi ke kawo da jarrabawa, Allah shi ke duk yanda ya so. Duk abin da ka gana gudana a wannan duniya, wallahi duk abin da Allah ya tsara shi, wallahi sai ya faru. Idan duk duniya gatanka ne, a yayin da Allah ya so jarabtanka, wallahi ba wanda ya isa iya kubutar da kai. Kun manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan gatan Allah, amma a Ta'if me kafurai suka masa? Jina-jina suka masa. Jarrabawa ce. Ina fata an gane. Kun manta Annabi Ibrahim ba Khalilullahi ba ne? Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikina shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Amma ba ɗauke shi aka jefa shi a cikin wuta ba. Sai jarrabawa ne. Idan Allah madaukakin sarki ya so jarabtanka, duk duniya in gatanka ne, ba wanda ya sai kawar ma da wannan abu. Ina fata an gane. Wannan kenan. Saboda qala Ibnu Abdul Barri rahimahullah, Ibnu Abdul Barri Allah ya masa rahama yake fada an hadisin nuzul, akan hadisin sauka, ya ce huwa hadisun manqulun min yaminihi. Allah yana damkan abu, Allah na da dama, hannayen Allah duka dama ne, kilta yadayhi yaminun. Allah bai da hagun da dama, duka hannunsa dama ne. Yaya hannun yake ba ruwanka. Ina fata an gane. Allah na da yatsa, eh ya faɗa yana da yatsa. Ya yatsan Allah yake ba ruwanka. Allah na da fuska, yace wa yabqa wajhu rabbika ni zul jalali wal ikram illa ibtigaa wajhi rabbikal a'la kullu shay'in halikun illa wajha. Fuskan Allah ne, ya fuskan Allah yake ba ruwanka. Kun fahimci wannan maganar? Wallahi idan baka yi imani da wannan ba, ka mutu arne ne. Asalin gangariyan arne da ka mutu. Duk abin da Allah ya ce yana da shi, ba ruwanka da yaya abin yake, kai imani da shi kawai ka wuce wajen. Ka yadda yanzu kana da hankali, ya sa maka bindiga, fito da hankalin da yake jikinka, da ka fitar ni.
Amma an ce maka mahaukaci za a zauna lafiya fi sabilillahi? Eh, ka yadda kana son ɗanka, kana son iyalinka, an ce ka fito da soyayya naka gwada ne. Amma duk wanda ya ce ba ka ƙaunan ɗanka, za ku yi rigima da shi, ko ba haka ba? A to in aka ce maka ina ƙaunan yake, da aka gwada? Ina rashin ƙaunan da shi ya faɗa ya ce ba ka ina yake? A fito da shi a gwada. Saboda haka ba duk abin da kar ka yadda da wai a duniya wai komi sai ka gan shi kafin ka imani da shi. Akwai abin da ba a ganin sa kuma dole ne a imani akwai abu. Ina fatan kun fahimta ai. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Allah yana sauka, ba ruwanmu da yake sauka, mun yi imani da yana sauka, za mu bibiyi lokacin kawai mu yi addu'a Allah ya biya mana bukatanmu. Kuma wallahi Allah na sauka. Wallahi Allah na sauka. Kuma in kana musu akan aka tafi dirkaki lokacin ka yi addu'an ka gani, ka tabbatar Allah na nan ko baya nan. Wallahi yana nan. Kuma duk iya shegen da ake yi da kake kallo, Allah na kallon kowa. Wallahi. Yawa. Sai dai shi Allah lamarinsa ba irin na mutane ba ne. Allah baya gaggawa. Shi dan adam ne, wa kanal insanu ajula. Amma inna Allah ta'ala la yumli lizzalimi hatta iza akhazahu lam yuflitu. Allah yakan yi sakin talala wa azzalumi ta hanyar da idan ya riƙe shi bayi da hanyar fita. Shi yasa kar ka kuskura ka zalunci kowa, gwanda kai a zalunce ka. Ka nemi hakkinka wajen Allah. Ina fata an gane. Karka taba yadda ka zalunci wani. Karka taba yadda ka shiga hakkin wani. Amma ka bari idan mutum ya zalunce ka, ka bar shi da Allah. Amma wannan fa bai hana idan akwai hanyar ɗaukan mataki a ɗauka ba. A'a. Ba laifi ba ne in an zalunce ka, ka bi hanyar da ya dace wajen yin ɗaukan mataki. Ba laifi ba ne in an maka mummuna kaga ba za ka iya haƙuri ba, karama, amma daidai da abin da aka maka, mummunan da aka ma. Amma in ahsantum fa ahsantum li anfusikum, wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi, amma wala in sabartum shi yafi. Wasbir wa ma sabaruka illa billah. Amma idan aka da a ce kai kayi zalunci, gwanda mene? Wanda a ce kai an zalunce ka, sai ka nemi hakkinka a wajen Allah ko ka bi hanyar da ya dace wajen kwato hakkinka. Wannan ba laifi ba ne akai. Ina ba ta an gane. Saboda haka wallahi Allah na nan baya bacci. Inna Allah ta'ala la yanamu wala yanbaghi lahu an yanama. Amma babban abin da zaka yi kai maganin kowa shine kai komi dan Allah. A wannan rayuwar da muke ciki, wallahi summa tallahi summa billahi, idan kana rayuwa abin da kake so ka yi ko ka kawo wa society ka, wallahi idan baka yi dan Allah ba, wallahi gaba ɗaya ka gama yawo. Saboda muna rayuwa ne a cikin wata irin society macacciya wacce bata san ciwon kanta ba, bata san me mata ba. Shi yasa kawai iya abin da zaka iya yi shine kai dan Allah kawai ka tu. In kai dan Allah shikenan kawai. Akwai dalilin da yasa nake muku wannan magana. Idan mutum bai yi dan Allah abu ba a society da kake rayuwa, kayi asara. Wallahi akwai wani abin da ya faru wanda yake bani mamaki. Amma inda a ce maka ba mu ga tajriba na rayuwa da yau da gobe ba, kai da bakin ciki zai iya kada kai da matsalar society mu. Na rantse maka da Allah mala. Kaga nan makarantar, makaranta ce wacce muke gudanar da ita, wanda idan ka kasa ɗaliban makarantar nan kaso 5, kaso 3 kusan masu ƙananan ƙarfi ne da marayu a cikinsu. Amma yau a society mu, al'ummar da kake rayuwa a cikinta, idan da wani abu zai faru na kuskure, wani malami daga cikin malaman makarantar ya gabatar da wata kuskure, na rantse maka da Allah, al'ummar da kake ƙoƙarin ka raya su, ka raya al'ummar, ka raya kuma yaran su da masu tasowa, su al'umman su da su haɗa kai domin su kassara ka. Ka san me ya faru kuwa? Akwai yarinya da take karatu a cikin makarantar nan shekara 1.5, ɓangaren boko da islamiyya. Marainiya ce.
An ɗauko ta a lokacin da ga maraici, ga kuma nakasa a jikinta, ga rashin lafiya na jinnu, duka tana fama da shi. Wanda lokacin da muka ɗauki yarinyar muka karɓe ta, ba wani uba ko wani ɗan uwa da mu muka san shi ta ɓangaren yarinyar wanda ya taɓa tako kafansa ya zo ya ce a cikin shekara ɗaya da rabi wai ga 'yarmu nan kun ɗauki nauyinta a makarantar mu, secondary fa take yi, registration ɗin secondary nan da kuɗin jarabawa na secondary nan rankatakaf, babu abin da wani uba a cikin ko ƴan uwan yarinyar nan ya sani ya muke gudanar da shi, babu. A'a, tana zaune kawai tana karatu ne a makaranta duk tare da laluranta, in banda wacce ta kawo ta, ta ce ta kawo ta a matsayin marainiya ne a lokacin ta same ni na ɗauke ta, lokacin da uniform ɗin boko da na islamiyya duka da mu za mu ɗauka mu mata. Ita ce za ta iya da za ta mata uniform, muka ɗauki nauyin yarinyan gaba ɗaya da boko da islamiyya, neran su bai taɓa ciwo ba cikin shekara ɗaya da rabi da muka ɗauki nauyin yarinyan nan a makarantar nan a nan. Amma da aka wayi gari yarinyan ta yi laifi, wata malama ta sa ta kneel down, ta mata hukunci, tattare da cewa asali yarinya fa bata da lafiya dama, ga matsalan jinnu, ga ta nakashashiya. A duk wancan lokacin babu wani mutum ɗaya daga cikin danginta ko wani ɗan uwa da yake zuwa ya ce, "A'a, kun ɗauki nauyin ƴarmu tana karatu a nan, gashi, Allah ya saka muku da alkhairi." Ba sannu bare madalla. Sai kuskuren da wannan malaman ta yi akan yarinyan, ta yi laifi, ta sa ta ta yi kneel down. Daga baya ta ɗaga yarinyan ta sa ta abin nan ta tafi. To wai hukuncin da ta mata, sai iyayen suke zargin wai hukuncin nan da ta mata wai yayi yawa, saboda haka ta kwanta bata da lafiya. Asali fa dama majinyaciya ce, bata da lafiya asali dama, takan ɗauki sati 2, sati 3 bata zuwa makarantar ma saboda rashin lafiyanta. Amma iya sakayyan da za su mana shine mene? Wannan malaman shine su tafi su je su tsallake mu duka, sai su je su yi ƙaran wannan malaman a police station. Daga ƙaranta daga police station kuma su tattara su kai mene? Su kai kotu. Daga kotu a ɗauki malaman a kai ta prison. Wannan shine society da muke rayuwa a cikinsa. Ka gaya mun, a nan gaba idan ba kana da zuciyan Allah ba da tunani ba, akwai wani marayan da zaka ga yana yawo da terere a tsakanin waje ko musaki ne ka taimaka masa? Kar ka manta ba, babu wani daga cikin dangin da suke magana da su yanzu za su gwada tana da gata. Babu wani mutum ɗaya officially da ya zo ya same mu a makaranta a cikin shekara ɗaya da rabin nan, babu. In ba mu ganta ba kawai ba mu ganta ba, ba ta da lafiya, ta ci sauƙi, za ta dawo makaranta ta ci gaba da karatu. Yawa, to ne shine sakayyan da za su yi mana na ɗaukar nauyinta da karantar da muka yi da ita kyauta na tsawon shekara ɗaya da rabi. Wannan shine, wannan ba shine society da muke rayuwa a cikinsa. Yawa, yanzu ne suka san cewa tana da gata, yanzu ne za su ɗauki mataki. Ta da cewa fa a lokacin da bata da lafiya sun fa zo sun same ni akan cewa wai yarinyar suna zargin malaman dukan da ta mata ne bata da lafiya. Ce a yarinyar dama bata da lafiya ai, cewa sun abin nan ɗin ɗauki nauyinta da wane ne, wai bata da lafiya ba. Da nace dama bata da lafiya ai yarinya, na ɗauki ₦2,000 na ba su akan cewa su je su lura da ita. Ɓangaren islamiyya ne fa. Sai ka ce idan ɓangaren islamiyya abin da ake biya a islamiyyan nan a wata ₦500 ne, ka ce kuɗin tam ɗin yarinyan fa muka ɗauka muka bayar, ba fa ta biya. Amma a cikin kuɗin tam ne da masu biyan kuɗin makaranta, kuɗin tam ne har da wata ɗaya muka cire kuɗi muka bayar akan aje a lura da ita. Idan da tunani da sanin ya kamata, yarinyar da aka ɗauke ta shekara ɗaya da rabi tana karatu kyauta, a yayin da kuke zargin cewa wani malami ne mata hukunci ta wayi gari bata da lafiya, me zai hana ku yi total ɗin kuɗin makarantar da ya kamata ku biya na shekara guda kuma ta jinya da shi?
In dai akwai wannan gatan da wannan tunanin. To amma yanzu ba ta biyan kuɗin makaranta na boko, ba ta biyan kuɗin makaranta na islamiyya. Abin da suke da buƙata shine mu ɗauko kuɗin makaranta da ake biya, da masu biya suke biya, ake biyan malaman, mu ɗauka mu je mu yi mata jinya da shi, alhalin kyauta take karatu a makarantar namu. Wannan shine iya ƙarƙarin adalcin ɗan Najeriya bisa duk abin da zaka masa. Yanzu ba duk abin da zai je ya dawo sai a ce su suka jawo wa kansu. Waye ce su ɗauki nauyinta? Iya abin da za a iya saka maka da shi kenan. Wannan ita ce rayuwar mu da muke ciki, wannan ita ce society da muke rayuwa a cikinta. Wallahi malam, in anta akramtal karima takarrama, wa in anta akramtal la'ima tamarrada. Shine idan har ka karrama mai karamcin da ya san mutunci, to shi yake iya karrama wanda ya san mutunci. Amma yayin da kai gata ma abin zargi, to yana samun dama kanka yake dawowa. Wallahi wannan shine. To ba komi yawa, ba komi yawa. Wacce ake ganin ta yi amfani da dama saboda ita wai tana da matsayi a wani kotu, ta yi amfani da matsayinta na kotu don ta wulaƙanta wannan malama, buƙatar ta ya biya. To sai kuma mai bayan wannan? Idan duk wani makirci ta gama haɗa shi, ta sa an kai ta prison, to sai mai bayan wannan? Bayan prison kuma sai mai? Sai lahira. Duk abin da mutum zai iya maka, iyakacinta kenan, iya abin da zai iya ma kenan. Bayan nan kuma sai me zai ma? Shine ta mata tarbiyya shekara guda da rabi, babu godiya, babu sannu, ba madalla. Yawa, iya sakayyar da mata shine tarbiyyar da ta yi wa yarinyar a yayin da ta yi kuskure. Ita kurakurai nawa yarinyar ta mata? Babu wani wanda ya taba bin kadi a cikin ƴan uwanta, amma ita kuskuren da ta mata, wannan kuskuren yanzu yau ya haifa mata da tarbiyyar da take mata na addini, da koyar da ita Qur'ani da take, da hadisin da take koyar da ita. Shine sakayyar da mata, shine yau za ta wayi gari a prison sakamakon wannan. Wannan shine society da al'ummar da muke rayuwa ƙarƙashin sa. Yawa, to ka gaya mun, wannan al'umma da wani irin fuska da ka kalle su? Ya za ka yi ka gyara su? Ya za ka yi ka gyara su? Me za ka musu? La hayata liman tunadi. Ƙalubale iri-iri ga suna mala. Kullum damuwarka society ta gyaru, kullum damuwarka ya za a rage population ɗin mutanen banza masu sace-sace, marayu masu yawo tsakanin waje. Yanzu yau da wani lesson muka fara, na rantse maka da Allah, mun fara da yara sun kai kusan 70, kai kusan 100. A cikinsu akwai waɗanda iyayen sun turo su, wallahi naira ba su da shi, naira 500 ce fa a wannan society. Uban na rayu, uwar tana rayu, amma naira babu wanda ya turo su da shi. A cikin waɗanda a cikin yara kusan 100 da suka fara ɗin, wanda suka biya wani abu su fi mutum 40 ba, mutum 60 duka kyauta suka yi karatun yau, kuma da masu iyayen da marayu ne a cikin haka. To kaga a wannan society da kake rayuwa, al'umman da ba su san ciwon kansu ba, al'umman da kullum damuwarsu shine mai kyautata musu, yaya za a yi su bakanta masa, wanda ya shigo da su inuwa ya da su yi su mai da shi rana. Idan baka yi dan Allah ba, dan Allah bai ribar ka? Wallahi baka da wata riba. Shi yasa za mu ci gaba, ba za mu fasa ba. Na rantse da Allah ba za mu fasa ba. Duk marayan da muka samu maraya ne, za mu ɗauki nauyinsa. Ya rage naka kamar da sakayyan da duk kake ganin ya kwanta a ranka. Duk wanda yake ga zai mana sharri, ya je mana sharri. In ya ragar mana ma, Allah ya tsine masa, ya tsine wa ubansa albarka. Yawa, shine wannan, shine kawai. Amma a duniya Allah bai yi mutumin da zaka tsaya dan ka kaskantar da mu baka haƙuri ba, ubanka yayi kaɗan. Wallahi tallahi. Yawa, yayin da muka fahimci mun maka kuskure, muna iya baka haƙuri. Yawa, amma yayin da muka tabbatar da cewa bamu da kuskure tsakanin mu da kai, ko ubanka ne waye, kai kaɗan mu baka haƙuri. Ah.
Wannan lam yaqa wa lam yatawaqqa insha Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sarkin yaƙi, kana ce wani abu na? Amin, amin, malam. Dan Najeriya.
Wallahi wannan ba komai ba.
Ba ko shine na faɗa ai.
Abin da ya faru ba.
Na'am. Lokacin da kamfanin ka ya faɗaɗa.
Tura sun kai 20.
Na'am, kusan mutum 20.
Wallahi kowane rana duk wanda ya zo akalla zai iya bashi mutum 10,000. Amma wallahi wa'annan bayan Allah sai gashi sun gudu suna tsine masa, suna ƙoƙarin ya za su.
Ya za su kifar da kai ra'aita.
Amma ni da ke gaskiya zuciyar ka da haƙuri na bai kai irin naku ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ya za ka yi, malam? Ya za ka yi? Allah ya sauke.
Wallahi tun daga nan ma da tsoron ɗan adam da Ba a makarantar addini muke haɗuwa da kai ko a ina kana da limitation.
Sosai. Allah ya sa mu wanye lafiya. Saboda haka haka mutanen mu suke, Malam Umar. Na'am. Kuma ya faru da ku a makaranta?
Har police station, an tashi ƙarfe 1 na koma gida.
Na'am.
An mun sallama.
An maka sallama.
Da na fito ya daga police ne kawai. Kuma yaran da suka yi fara ai aka taɓa faɗa ma.
Na'am.
Su biyu mun kulle makaranta.
Yara ne suka yi fada, kun riga kun kulle makaranta, hukumar makaranta ba ruwanta da wannan. Na'am.
Kuma ɗaya yaron da maman shi ta kai mu station kyauta yake karatu.
Kyauta yake karatu, ra'aita.
Ko muka baya a masallacin ne gawa kyauta na marayu aka bayar.
Aka bashi, yana karatu kyauta, ba ta da kuɗin biyan kuɗin makaranta, amma tana da kuɗin kai ƙara hukumar makaranta.
Aka kai ni station, ban ci abincin rana ba.
To.
Kuma ɗan kyauta.
Kuma yaron kyauta yake karatu. A to yanzu fi sabilillahi, women right waye kamata ta kama? Hakkin waye ne ya lura da yarsa? Hakkin waye ne ya lura da ɗansa? Abinda ba za ka iya ba muka zo muka ɗauka muke maka a society, abinda gwamnati ta gaza a kai muka ɗauka muke yi, shine za ka mana sakayya da wannan. To wallahi so da yawa makarantu wanda suke ɗaukan nauyin masu ƙananun ƙarfi da yara marayu, wallahi suna fuskantar irin wannan damuwar.
Amma makarantar da ake biya mai tsada na boko ba wanda
Yawa. Ba wanda ya isa ya haka, makarantar da ake biya mai tsada sosai.
Yanzu ba ga yaran ba da assignment da aka ba su a irin wannan makarantu masu tsanani. Ai yaran suna zuwa wasu daga ciki. Wallahi duk hukuncin da aka yi wa ɗanka bai raka ba.
Baka isa kai magana ba.
Allah ma kake ana son karatu ne amma da ke ƙoƙarin share da
Sosai sosai, Allah ya sawake. To insha Allah ta'ala mun kai ƙara wajen Allah. Yawa, mun kai ƙara wajen Allah, kuma insha Allah mutum zai ga ƙarshen sa. Duk wanda yake da hannu kan wulaƙanta wani malami mai karantar da addini saboda wani matsayi ko wani matsaya da yake ganin ya taka, to ga mu ga ka ga Allah. Kafin kai ko kafin ke nawa suka yi sun ɓace, ke ma haka wata rana wallahi tallahi za a neme ki a rasa. Sosai ƙwarai da gaske. Yawa, annan shine. Allah ya samu wanye lafiya. Malam ya ce wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah fi hadha al-hadith. Ibn Taymiyyah al-Harrani yana faɗa kan wannan bagire, ya ce qad istafadat bihi sunna, ya ce ai haƙiƙa ya yadu da yawa maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya yadu, sananne ne akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan Allah na sakowa sama na ɗaya. Wattafaqa salaful umma wa immatiha, sannan kuma magabata na ƙwarai daga tabi'ai, daga sahabbai zuwa tabi'u tabi'in, sun yi ittifaki da jagororinsu, wa ahlul ilmi, da ma'abuta ilimi, bis sunna, wanda suka san sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wal hadis, da hadisai, ala tasdiqi dalika, akan gaskata ka, wa talqiyahu, da kuma wato ainihin sanar da ɗaukan wannan magana kan cewa Allah na sauka sama na ɗaya. Wannan sananne ne. Wa qala al-hafiz az-zahabi, Imam al-Hafiz az-Zahabi yana cewa wa qad ullifat ahadithun nuzul fi juz'in wa dhalika mutawatir aqta bihi. Yace hakika an wato ainihin wallafa hadisai da yawa sun tabbata wanda suka zo akan nuzul na saukan Allah, kuma an wallafa littattafai da yawa bisa mujalladat, wa zalika mutawatir aqta bihi. Akwai hadisai kuma mutawatir da suka zo akan haka yankakku daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasalafu amanu bima warada wa asbatu hadhihi sifa kama waradat. Magabatan mu na ƙwarai sun yi imani da abin da ya tabbata akan haka, Sun tabbatar da wannan sifa kaman yadda ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa raddu ala man ta'awwalaha aw harrafaha bi anwa'i tahrifat. Sun yi raddi ma waɗanda suka juya wannan magana ko suka canja shi da nau'i na mene, na canje-canje. Sun yi raddi akan haka. Saboda magabatan mu na ƙwarai sukan yi raddi ma waɗanda suke mene, waɗanda suke da bayani akan mene, akan cewa wai Allah baya sauka, sukan musu raddi. Saboda raddi addini ne, in ba raddi ba addini. Yawa, wannan kenan. Wa qala Ibnu Khuzaima rahimahullah, Ibnu Khuzaima ya fada, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa na Kitabut Tauhid. Kamar yadda na shasha fada wa ɗaliban ilimi, nakan ce musu akwai littafi na Kitabut Tauhid na Ibnu Khuzaima. Kaga littafin Kitabut Tauhid na Ibnu Khuzaima rahimahullah, littafi ne wanda ya yi shi mai suna Kitabut Tauhid wa Isbati Sifatin Rabbi Azza wa Jal. Ina fata an gane. A cikin wannan littafin ne malam ya kawo bayani. Gashi nan, bari mu karanta tunda mun zo da littafin, bari mu karanta daga cikin littafin kai tsaye. A shafi na 345 a bugu irin wannan, kamar yadda ya kawo a nan wajen. Ku duba, yayi ya kawo kitan, ya ce babu zikiri akhbarin sabitati sanad. Haka ne, babi da ya zo zai magana kan labarin da ya tabbata a isnadi sahiha, ingantacce, alqawami rawaha, tawagan malamai da yawa, marawaita da yawa sun rawaito. Rawaha ulama'ul Hijaz, malamai na Hijaz sun rawaito, wal Iraq, da Iraq, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga wajen manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, fi nuzulir Rabb, akan saukan Allah jalla wa ala, ila sama'id dunya, zuwa ga saman duniya, kulla lailatin, a kowane dare. Kun ji babin? Sai ya ce nashhadu shahadatan muqirrin bi lisani. Yace muna shaidawa, shaidawa na mai tabbatarwa da harshensa, musaddiqin bi qalbihi, masu gaskatawa da mene, da zukatarsu, mustaiqinin bima fi hadhihi al-akhbar, muna masu yaqini akan abin da ya tabbata wannan labari, min zikru nuzulir Rabb, na ambatan saukan Allah daga sama, min ghairi an nasifa al-kayfiyya, ba tare da mun sifaita wannan kaifiyan ba. Ba ma faɗin cewa ga yadda Allah yake sauka, amma mun yarda da shi. Lianna nabiyyana al-Mustafa lam yasif lana, domin annabin mu sallallahu alaihi wasallam bai siffanta mana lana kayfiyati nuzuli khaliqina ila sama'id dunya ba. Allah bai faɗa mana ga yadda Allah yake sauka, manzo Allah bai faɗa mana ga yadda Allah yake sauka zuwa saman duniya ba. Yace a alamana annahu yanzilu Allah, ya koya mana, ya karantar da mu, amma Allah na sauka jalla wa ala, lam yatruk. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi bayani akan ga yadda saukan san yake ba. Saboda haka annabi bai bar wannan magana ba sai da ya faɗa. Wala nabiyuhu alaihi salam bayanan ma bil muslimin alhaja ilai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar wani abu wanda al'ummar musulmi suke da bukatan ayi bayanin sa akai ba face sai da ya bayani akai, min amri dinihi, min al'amarin addinin su. Fa nahanu qa'iluna musaddiquna bima fi hadhihi al-akhbar min zikr an-nuzul. Wala ya ce saboda haka mu masu faɗan haka ne, masu gaskata wannan labarin ne bisa saukan Allah, gairu mutakallifin alqawli bi sifatihi, ba tare da muna kallafa wa kanmu ga yadda siffan saukan yake ba, aw bi sifati kayfiyya, ko mu siffanta kayfiyan yadda yake sauka. Iz annabiyyu lam yasif lana kayfiyatan nuzul, saboda annabi bai siffanta mana ga yadda yake sauka ba. An gane? Wa fi hadhihi al-akhbar ma bata wa sabata wa sahha. A cikin wannan labarin ma bana akwai abin da ya bayyana a fili, wa sabata kuma ya tabbata, wa sahha kuma ya inganta. Anna Allah jalla wa ala fawqa sama'id dunya, Allah yana saman duniya, alladhi akhbarana nabiyuna, wanda annabi ya ba mu labari, annahu yanzilu ilayhi, kuma yana sauka. Innahu muhalun fi lughati al-arab an yaqula, sannan kuma abu ne wanda ba zai taba yiwa ba a yaren Larabawa a ce nazala min asfal ila a'la, Allah ya sauka a ce wai daga ƙasa ne kuma ya sauko yayi sama, ba zai yiwu ba. Wa mafhumun fil khitabi anna an-nuzul min a'la ila asfal, abin da yake tabbatacce shine lallai in an ce an-nuzul, to babu shakka yana nuni ne akan Allah ya sauka daga sama zuwa ina? Zuwa ƙasa. Wannan shine a bayanin da ya kawo. Ina ga koda okay, na ya wuce ko shi iya kawai kaifiyatun nuzul ya tsaya. To mun karanta nassin gaba ɗaya. Wannan magana shine magana da Imam Ibn Khuzaimah ya kawo a cikin Kitabut Tauhid. Ya kawo da hadisi, ya ce inna Allaha Abi Sa'id al-Khudri, hadisin Abi Sa'id al-Khudri ya ce annahu ma shahida ala Rasul sallallahu annahu qala inna Allaha yumhilu hatta yadhhaba sulusul layl. Allah yakan jira har zuwa lokacin da ɗaya bisa ukun dare za ta yi, fa yanzilu, sai Allah ya sauka. Fa yaqulu, sai ce: hal min sa'ilin, shin akwai mai tambaya? Hal min ta'ibin, shin akwai mai tuba? Hal min mustaghfirin, shin akwai mai neman gafara? Min dambin, daga wani zunubi. Fa qala lahu rajulun hatta yatli ar-rajul, hatta yatli al-fajr, har sai alfijir ya keto, Allah na nan haka. Qala na'am, sai wato ainihin suka ce. Saboda haka Allah madaukakin sarki kan sauka. Mahallu shahid shine saukan da Allah madaukakin sarki yake yi, kamar yadda malam ya kawo nassin a nan wajen. Wannan littafi na Kitabut Tauhid yana da matuƙar muhimmancin gaske da ya kamata duk wani ɗalibin ilimi ya nema. Yana cikin littattafan da aka batar da su, ɗalibai suka koma suna sun zata Kitabut Tauhid kawai in an ce Kitabut Tauhid na waye ne? Na Muhammad bin Abdul Wahhab. Alhalin ga littafin Kitabut Tauhid Ibn Khuzaima, sama da shekara 1200 ya buga wannan littafin. 1200 ana littafin nana. Saboda haka kaga da aiki a gaban ɗaliban ilimi, ya kamata a nema a karanta domin sanin asalin yadda magabatan mu suka rayu. Allah ya gane da mu gaskiya. An gane wannan? Mahallu shahidi shine yanda ya ɗauko kit'an Ibn Khuzaima. An gane? Yace to wa qala Abu Umar bin Abdul Barr rahimahullah. Abu Umar ibn Abdul Barr yana faɗa yake cewa alladhi aqul, ya ce ni abin da zan faɗa, innahu man nazara ila al-islam, ila Islami Abi Bakr wa Umar, duk wanda ya dubi zuwa ga musuluncin Abubakar da Umar wa Usman wa Ali wa Talha wa Sa'ad wa Abdurrahman wa sa'iril muhajirin, da sauran muhajirin, wal ansar, da sauran al ansar, zai ga irin musuluncin su musulunci ne na mika wuya. Yau idan kana so ka yi irin musuluncin Usman, to sai ka zamo ka mika wuya ga Allah kuma kana da ilimi, don Usman ba jahili ba ne. To amma baka ga wani malami dan kwaram, wani malami dan cimuci da ya fito me yayi rubutu fa yayi, yake cewa infaƙin wani ɗan siyasa wai irin infaƙin Usman ne a zamanin Annabi. Eh, dole ka ce irin infaƙin Usman ne tunda ka shaida mana kai. Ya ja kaya, ya ja kaya, kuma yana gudun EFCC. Shine tsoron EFCC ne, ba sa jin tsoron Allah sam. Ka ɗauko wani ɗan siyasa, baka san yadda ya nemo kuɗinsa ba, baka san kuɗin nan a'a akwai wato ainihin shubuha a ciki ko babu ba, ka zo kana haɗa ta da dukiyan Usman. Tir! Za ka je gaban Allah ka yi bayani. Kuɗin Usman kuɗin halal ne. Kuɗin Usman ba kuɗin siyasa ba ne, ba kuɗin shubuha ba ne. Za ka je ka yi bayani gaban Allah. Kuma ka gaya mun wanda ya wannan maganan dan Allah, lokacin da Sheikh Jafar ya yi raddi yana rayi ma wani wanda ya fito ya ce lokacin da aka jefi Atiku a Kano, ya ce ko a ina ne? Eh, a Kano ko? Ya ce jifan da aka yi wa Atiku irin jifan da aka yi wa manzon Allah ne a Ta'if. Sheikh Jafar ya fito ya masa raga-raga, ya masa watsa-watsa. Dan malaman sunna ba sa bari a taba janibin Annabi, ba sa bari a taba janibin sahabbai. Sahabban Annabi fa akwai aya akan su. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوا بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Kai tsaye Usman bin Affan dan aljanna ne, dan aljanna ne. Idan a cikin dukiyarsa akwai karuma ruma, kana ganin Allah zai bashi aljanna ne? Ya zaka je ka ɗauko wani dukiyan wani wanda baka san kanta ba, ka zo ka ce irin dukiyan Usman ne? Wallahi dukiyansa ba irin dukiyan Usman ba ne. Dukiyan Usman dukiyan halal ne, dukiya ne da ake neman aljanna da ita, akan ciyar da addinin Allah gaba ɗaya da dukiyan, kuma kafin gari ya waye Allah ya sake dawo masa da abinsa. Amin. Ya jaraba mana, ya jaraba mana. Da ba sa jin tsoron Allah malam, mutane ne ba sa jin tsoron Allah. Eh, yanda aka yi pointing din Usman ba, sai ya pointing din wannan dan siyasa, a bai isa ba, ai a bai isa ba. Na'am. Law anfaqa, la tasubbu ashabi, falau anna ahadakum anfaqa misla uhudin dhahabi ma balaga nisfa ahadi, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Eh, a shi yanzu ka ya sha kuɗi. Eh, a tunda ya sha kuɗi shi ya shaida, ai shikenan.
Ya ruwan da ya jika shi shine ruwa. Shi ruwan da ya jika shi shine ruwa ai. Allah ya shiryar da mu malamai yan sari. Allah ka raba mu da sharrin malamai yan sari. Amin. Allah ya sa mu wage lafiya. Malam ya ce wa Talha wa Sa'ad wa Abdurrahman bin Auf wa sa'iril muhajirin wal ansar, da sauran muhajirun wal ansar, wa jami'ul wufud alladhina dakhalu fi dinillahi afwaja, da sauran dukkanin bayin Allah da suka shiga addinin Allah, wato tawaga tawaga. Alima, in ka dube su da kyau zaka gane anna Allah azza wa jalla lam ya'rifu ahadun minhum illa bi tasdiqin nabi sallallahu alaihi wasallam bi alamin nubuwa. Allah madaukakin sarki bai yi bayani akan mutum ɗaya ba a cikin su face sai da ya gaskata duk abin da annabi ya zo da shi da alamun annabta wa dalailur risala, da abin da yake nuni akan annabcin annabi. La min qibalil haraka, wato ainihin ba wai ta ɓangaren su ce a'a su ba su yarda da Allah na motsi ba, wala min babil kulli wal ba'd, ko su ce a'a Allah shi ba duka ba ne Allah ko wani sashi ne, wala min babi kana wa yakunu, ba sa kutsawa babin mene, babin yaya Allah ya kasance, yaya kun fa yakunun sa yake. Walau kana an-nazru fil harakati was sukun alaihim wajiban, kawai abin da suke duba motsin Allah da tsayuwarsa da wato ainihin daidaitonsa akan al'arshi, wannan sun ya zama wajibi akan su sun imani da wannan, kuma ba wanda yake tambaya akan haka. Wa fil jismi, ba sa tambaya akan jikin Allah, wa nafihi, ko su kore masa, wa tashbih, ko su kamanta shi da Allah da mutane, wa nafihi, ko su kore masa laziman, su ce an sifanta Allah da wani abu. Ma adauhu, ba su bata wa kansu lokaci akan wannan ba. Walau adaa'ul wajiba, wallahi da sun kutsa kansu cikin wannan wajibin suka daura wa kansu, ma na zakal qur'anu bi tazkiyatihim, wallahi da qur'ani bai tsarkake su ba. Saboda wannan abun yafi ƙarfin ilimin ka, ka tsaya iya ilimin ka kawai. An gane? Wa taqdimihim, da qur'ani bai gwada suna gaba sun gabata ba, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari ba. Wala atnaba fi madhihim, da qur'ani bai tsawaita a wajen yaban su ba, wa ta'zimihim, da bai girmama su ba. Ina ba ta an gane. Walau kana kadhalika min amalihim mashhuran aw min akhlaqihim ma'rufan, kuma da wannan a ce aikin su ne, da ya shahara cikin ayyukan su, da kuma ya bayyana a cikin ɗabi'an su, da an sani, lastafada anhum, da ya shahara haka. Wala shuhiru bihi kama shuhiru bil qur'an, da sun shahara da wannan maganganu kamar yadda suka shahara da riwayan qur'ani wa qaulin rasul sallallahu alaihi wasallam, da kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda da aka sabon annabi ba wanda yake tambaya akan ya Allah yake sauka, babu wanda yake tambaya akan cewa saukan ya yake, ba ruwan su, kawai sun imani da shi ne suka wuce, kai ma kai imani da shi ka wuce. Saboda haka sun yi imani da faɗin manzon Allah, yanzilu rabbuna ila sama'i dunya, Allah na sauka zuwa saman duniya. Indakum misla qaulillahi, a wannan maganan a wajen su kamar misalin faɗin Allah ne, falamma tajalla rabbuhu lil jabal, lokacin da ubangiji ya bayyana ma wannan dutse yayi tajalli. Wa mislu qawlihi wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa, ubangijinka zai zo da mala'iku sahu sahu. Kulluhum yaqulun, dukkaninsu sun ce yanzil wa yatajalli wa yaji'u bila kaifin, yana sauka Allah saman duniya, yana yayi tajalli akan dutsen nan, yi zo bila kaifin, ba tare da kamanta yadda abin yake ba. Duk sun yi imani da shi, ba sa tambaya akai. Yadda ba su yi tambaya akan yadda zai zo da mala'iku ba, haka ba su yi tambaya akan saukansa saman duniya ba. Yadda ba su yi tambaya akan yayi sauka akan dutsen Turu Sinin, haka ba su yi tambaya akan saukansa saman duniya ba. Imani kawai suke da abin sun huta, kai ma kai imani da shi ka huta. An fahimci wannan karatu? Wannan kenan. Malam ya ce la yaquluna kaifa yaji'u, ba sa cewa yayi zo, wa kaifa yatajalla, ba sa cewa yayi sauka, yayi tajalli, wa kaifa yanzilu, yayi sauka, li'annahu laysa ka shay'in min khalqihi, Allah baya kama da halittunsa. Wa ta'ala anil ashiya'i, Allah ya ɗaukaka kan abubuwa, wala sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wa fi qaulillahi azza wa jalla, faɗin Allah, falamma tajalla rabbuhu lil jabali, dilala, akwai nuni wadiha a fili, annahu lam yakun qabla zalika mutajalliya, kafin nan bai kasance yana bayyana ba, lil jabali, akan wannan dutse. Wa fi zalika ma yufassiruhu ma'ana hadithut tanzil, wannan shine abin da hadisin tanzil yake bayyanawa. Kafin daren ya zo ɗaya bisa ukun dare Allah baya sauka, amma da lokacin yayi fa Allah na sauka, shikenan. Ya yake sauka ba ruwanka. Ina fata an gane. Allah ya datar da mu. Malam ya ce saboda haka dubi da wannan, fassalafus salih, magabatan mu na ƙwarai, wa ashabil hadis, da kuma malaman hadisi, kama kala Abu Usman as-Sabuni rahimahullah, aqarru bi haza, sun tabbatar da wannan, wa qabbalu al-khabara, suka karɓi labarin, wa asbatun nuzul, suka tabbatar da saukan Allah, alama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abin da manzo Allah ya faɗa.
Walam ya'taqidu tashbihan lahu bi nuzuli khalqihi, basu kudirce kamanta Allah wajen saukansa da bayinsa ba. Wa alimu wa tahaqqaqu wa i'taqadu, sun san haka, sun tabbatar, sun yi itikadi anna sifatallahi subhanahu wa ta'ala la tushbihu sifatil khalqi. Yawa, siffan Allah bata kama da siffan mutane. Kama anna zatahu la tushbihu al-khalq, kaman yadda zatin Allah baya kama da mene? Da zatin mutane. Ta'ala Allahu amma yaqulu al-mushabbaha wal mu'attala uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka akan abin da masu kamantawa da masu juyawa suke kamanta shi da shi, ɗaukaka wanda yake mai girma. Ina fata an gane. Mahallu shahid shine duk abin da kaji Allah ya faɗa kai imani da shi, shikenan sai ka huta. Duk abin da kaji manzon Allah ya faɗa kai imani da shi, shikenan sai ka huta. Ina fata an gane. Qala Ishaq bin Rahuya rahimahullah, yana faɗa ya ce jama'ani wa hazal mubtadi, ya ce hakika wani zama ya hada ni tare da wani dan bid'a. Yani Ibrahim bin Abi Salih, majlis Amir Abdullah bin Tahir, a majalisin Abdullah ibn Abdullah Amir Abdullah ibn Tahir. Fasalani al-amir, ya ce sai sarki ya tambaye ni an akhbarin nuzul, akan labarin saukan Allah. Fasarattuha, ya ce sai na bijiro masa da hadisin Annabi cewa Allah na sauka 1 bisa 3 dare na ƙarshe. Faqala Ibrahim, wannan malami dan bid'a, budan bakin sa sai ya ce shi ya ce kafartu bi rabbin yanzilu min sama'in ila sama'in. Yace yi shi wannan dan bid'a sai ya ce shi ya kafirce wa ubangijin da yana sauka daga wata sama zuwa wata sama. Kaji dan bid'a, ya kamata ya bar shi. Idan dan bid'a yayi katobara, kwankwatse shi ake yi. Ina fata an gane. Yawa, annan kenan, ba a barin sa, ba a barin dan bid'a. Yawa, duk dan bid'a idan bai ji kunyan ƙaryata abin da Annabi da Allah madaukakin sarki suka saukar ba, to ba a sassauta masa. Ina ba ta an gane. Ba a daga dan kafa wa dan bid'a, ba a masa kara, ba a masa kara, ba a kara wa dan bid'a. Mai batar da mutane ba masa kara. Yawa, ina ba ta an gane. Yasa nake jin wani malamin ƙungiya ya fito yana ce wai kalan irin addu'o'i da zikirai da ‘'yan ɗariƙan Tijjaniya suke, wai irin wanda Annabi ya saukar ne. A'a, a'a fa, wallahi Salatul Fati Annabi bai yi ba, bai koyar da ita ba. Jawharatul Kamal Annabi bai yi ba, bai koyar da ita ba. Yawa, kuma sai ka tambaya wanda zikiri ne Annabi ya koyar. Annabi ya koyar da sayyidul istighfar. Shin suna yi? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan shine zikirin Annabi. Annabi ya ce kalimatani khafifatani ala lisan saqilatani fil mizani habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan zikirin Annabi kenan. Annabi ya ce duk wanda ya karanta so 100 ba wanda zai da irin ladan da ya zo da shi. Kuma ka zo muna yin irin na Annabi, ka ce wai ga na ɗariƙa wanda Tijjani ya zo da shi, ka ce wai iri ɗaya ne da na Annabi. Ko da wasa, ko da wasa. Saboda haka ku je ku yi ta musu kara, mu dai ba da mu musu ba. Ba wani ɗan bidiyan da damu masa kara mu, babu. Saboda haka shi yasa wannan shegiyar salati, wannan shu'umar salati, kafirar salati, fasikar salati, Salatul Fati da ta raba mutane da na Annabi, ba mu ba ita. Yawa, ba mu ba ita. Ka san shedan ne fa ya wahayinta wa Muhammadu al-Bakri. Yana kwance a kasan fulo ya kawo masa ita a cikin mene? A cikin farin takarda. Shedan ne ya zo masa da ita. Ah, to kwanan nan baka ji wata fasikar sayyida ta bayyana ba? Wasu aljanu sun kawo mata wani takalmi, wai takalmin Annabi ne, tana nan tana riƙe da shi. Wallahi takalmin Annabi, duk tarin jikokinsa da suke Madina bai ɗauki takalmin ya kawo ma wani ya bashi basiki. Mahaukaciya, jaka, eh mana jaka mala. Ta mutane idan ba su san addinin su ma malam sun shiga uku. Haka kawai Tana zaune, kai kana jin maganganunta ka san kawai na ɗan daudi ne, ba arabi ba boko. Fala saddaka wala salla. Wai an zo wai an kawo mata wai takalmi a cikin abin nan, wai ta juya kawai ta ga wai wani farin kyalle a bayanta. Dole shedan ya kawo miki takalmi mana, tunda ke ma shedaniya ne. Eh mana, fasika. Ki zo kina ƙarya wa annabi, fasika. To annabi ya ce inna kadiban alayya laysa ka kadibin ala ahadin wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyalijin nar. Ƙarya a gare ni, inji annabi, ba kaman ƙarya wa gama garin mutane ba ne. Kun saba ƙarya wa shehunanku, shehunanku na 419. To annabi ya ce duk wanda ya mun ƙarya da gangan ya tafi wuta. To ki tuba tun kafin ki je ki tadu da Allah. Fasika, maƙaryaciya, zindikiya, mai ƙarya wa annabi, maƙaryaciya, shedaniya. Annabi bai kawo miki takalmin komi ba, fajira kawai. Yawa tsarakan za ku fahimci addinin ku, za ku fahimci addinin ku. Irin wayannan yan iskan da sunan wai masoya annabi a haka. Allah ya sawake. Na'am mala.
Abin da ya daure maka kai kuma ce abin da ya baka da riyar shan bidiya shi. Wai a haka ana yin ayin san annabi ne.
A hakan suna idayin son annabi ne.
Kuma ga abin da annabi ya ce a masa. Sai wani duke da ya ɗauko nashi da ya ce wannan.
Ya ce wannan gashi nan. Ba sa yin na annabi. Ba sa yin na annabin dama. Ai ba son annabi ba ne asali dama. Shi Shehu Tijjani fa, in kana neman bulus din musulunci, to in ka samu Shehu Tijjani kawai ka rufe ƙofa malam. Yawa, saboda shi duk abin da annabi ya zo da shi ya zo da kishiyansa. Ya ba wani abin da annabi ya zo da shi wanda bai zo da akasin abin ba. To shine a nan wajen sai ya ce kafartu bi rabbin yanzilu min sama'in ila sama'in. Yace ya kafirce wa Allah da yake sauka daga sama na bakwai zuwa saman duniya. A lokacin yake fada. To kaga Ishaq bin Rahuya ya ce sai nace masa, fa qultu, sai nace masa amantu bi rabbin yaf'alu ma yasha. Yace ni kuma na yi imani da ubangijin da yake aikata duk abin da ya so. Saboda ka tunda ya ce yana sauka, wallahi na yi imani da yana sauka. Ka je kai ta kafircinka. Faradiya Abdullah kalami, wannan sarkin sai ya yadda da maganan da Ishaq bin Rahuya ya fada. Wa ankara ala Ibrahim, yayi inkari wa malamin bid'an nan Ibrahim. To kaga da yayi shiru fa. Saboda haka ku koyi inkarul munkar. In an ga barna ba a shiru, ba a shiru. Yawa, ba a shiru. Mutum mabarnaci bai ji kunyan yin barnansa da yaɗa shirkansa ba, kai kuma kai shiru kana kallo. A'a, mutum ya tashi yayi barna a masallaci, ka tashi ka kawo na Allah ka rusa nashi. Amma kar ka yi shiru kai kana ce wai ku kun fiye ta magana. A faɗa mana sai me? Yawa, a faɗa. Kada ka inkarul munkar wajibi ne, wajibi ne. Yayin da kaga barna zaka iya kawar da ita, ka kawar gwargwadon iyawarka. An gane wannan? Allah ya samu dace. Wa qala Harb, Harb ya ce haza mazhabu a'immatu ahli ilmi, wannan shine matafiyar malamai ma'abuta ilimi wa sahabil hadis da kuma malaman hadisi wal athar da kuma tabi'ai kenan, wa Ahlus sunna da Ahlus sunna al ma'rufin biha, wanda aka san su da sunna. Wa huwa madhhabu Ahmad bin Hanbal, shine matafiyar Imam Ahmad bin Hanbal cewa Allah na sauka. Wa Ishaq bin Rahuya da Ishaq bin Rahuya, wal Humaidi da Humaidi, wa ghairihim da wasu su. Kana qauluhum, maganar su shine inna Allah yanzilu kulla lailatin ila samai dunya, Allah yana sauka a kowane dare saman duniya, kaifa sha'a, ta yadda ya so, wa kama sha'a, da kuma ta yadda yake so. Yadda Allah ya so yake sauka, kuma ta yadda yake so yake sauka. Allah ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah baya kama da kowa, shine as-sami'u mai ji, al-basir wanda yake mai gani. An gane wannan kenan. Wa qala Abu Ja'far at-Tirmidhi, Abu Ja'far Imam at-Tirmidhi yake faɗa, ya ce lamma su'ila an kayfiyatin nuzul, lokacin da aka tambaye shi akan kayfiyan nuzul na saukan Allah, kale ya ce an-nuzulu ma'qul, ya ce sauka dai sananne ne. Allah madaukakin sarki yayi bayani ga yadda yake sauka, kuma mun yadda yana sauka sama, kawai mun yadda, hankali ya kama. Duk hankalin da kaga bata kama ba, to ka san hankalin na mahaukaci ne. Wal kayfu majhul, yaya Allah yake sauka ba mu sani ba.
An gane wannan? Yawa. Wal imanu bihi wajibun. Imani da Allah na sauka wajibi ne. Ka ƙi yin imani da Allah na sauka zai sa ka zama kafiri. Ina fata an gane. Wasu'alu anhu bid'a. Tambaya akan yaya Allah yake sauka kuma bid'a ne. Bid'a ne. Ba ruwanka. Allah na sauka, Allah na sauka, inta. Ina fata an gane. Wa hakaza qala al-Bukhari rahimahullah. Wannan shine abin da Imam al-Bukhari ya faɗa. Wa qala al-Fudail ibn Iyad, kuma shine maganar Fudail ibn Iyad, ya ce idza qala laka jahamiyun, idan dan aqidan jahamawa ya ce maka, dan dariƙan zamanin nan kenan, in ya ce maka ana akfuru bi rabbin yazulu an makanihi, ya ce maka shi yana kafircewa ko ya kafircewa Allah da yake barin sama na bakwai ya zo sama na ɗaya, an makanihi, ya bar wajensa ya dawo wani waje. Fa kul, ka ce masa ana uminu bi rabbin yaf'alu ma yasha'u. Kai kuma ka ce masa ni na yi imani da Allah da yake aikata abin da yaso. Ba a tambayan sa, la yusalu amma yafalu hum yusaluna. Ina ba ta an gane. Kuma Allah ya yi hukunci, la mu'aqiba li hukmihi, ba wanda ya sai mayar. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka dole ne kowa ya yi imani da abin da Allah wato ainihin ya faɗa da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saukar da shi. Saboda haka wannan shine zai sa ka zauna lafiya, kuma shi zai sa al'amuranka su daidaita. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ta'aliqan ala qawl al-Fudayl ibn Iyad. Ibn Taymiyyah yana faɗa lokacin da ya zo yana taliki akan maganar Fudail ibn Iyad, ya ce fa qul ana u'minu bi rabbin yaf'alu ma yasha. Yace ka ce ni ina yi imani da ubangiji da ya kata abin da yake so. Arada al-Fudail ibn Iyad rahimahullah mukhalafat al-Jahmi. Ya Fudail ibn Iyad yana so ne a saba wa jahamawa alladhi yaqul, wanda suke cewa innahu la taqumu bihi al-af'al al-ikhtiyariyya. Suna cewa Allah madaukakin sarki baya aikata aiki na zaɓi. Allah bai da zaɓi. Fala yatasawwaru minhu itiyanu, saboda haka kada a sawwara cewa Allah zai zo, wala maji'un, ko zai zo da wane, da mala'iku, wala nuzulun, ko Allah zai sauka, wala istiwa'un, ko Allah na daidaita a saman al'arshi, wala gairi zalika min al-af'al al-ikhtiyariyya al-qa'ima bihi, ko kuma wasu abu makamanta haka wanda suke tsaye akan zaɓi wanda Allah yake aikatawa. Su a wajen su Allah baya wannan gaba ɗaya. Fa qala al-Fudail, sai Fudail ya ce idza qala laka al-Jahmi, idan Jahmi ya ce maka ana akfuru bi rabbin yazulu an makanihi, shi ya kafircewa Allah da yake barin wajensa, fa kul, ka ce masa ana u'minu bi rabbin yaf'alu ma yasha'u, ni kuma na imani da ubangijin da yake aikata abin da yaso. Fa amarahu an wato ani fa amruhu an yu'mina bir rabbi alladhi yaf'alu wato ani ma yasha'u min al-af'al al-qa'ima bi zatihi. Saboda haka lamarin yadda yake shine fa amarahu, Allah ya umarni ne an yu'mina bir rabbi, akan cewa mu yi imani da ubangijin da yana aikata abin da yaso kuma yana tsaye ne da zatinsa, allati yasha'uha, wacce yaso ta yadda yaso, lam yarid min al-maf'ulati munfasila. Allah madaukakin sarki ba a be wato ainihin samu daga wajen rarrabe ayyukansa ba, anhu, daga gare shi ba. Wa misal zalika ma yurwa anil Auza'i, misalin haka ne abin da aka rawaito daga Auza'i wa gairihi, daga wasu sa min salafi, daga cikin magabata, annahum qalu, sun ce fi hadisin nuzul, hadisin nuzul, yaf'alu Allahu ma yasha, Allah yana aikata abin da yaso. Saboda haka ba wanda ya isa ce ba haka ba. Wa hadha tanbih min ash-shaykh rahimahullah, wannan fadakarwan daga wajen sheikh ne, Allah ya masa rama, li yarudda za'ama man za'ama anna murad al-Fudail wal Auza'i bi qawlihim, domin ya maida rayawan wanda suka raye cewa abin da Imam Fudail ibn Iyad yake nufi da Auza'i yaf'alu Allahu ma yasha, su fahimci cewa lalle Allah yana aikata abin da ya so ne, annallaha yuhaddisu shay'an munfasilan anhu, kuma su kora cewa akwai wani abu da yake faruwa wanda Allah madaukakin sarki abun kan faru ba tare da Allah ya so ba, min duni ay yaquma bihi huwa wato ainihin fa'ala aslan, ba tare da wai tun a farko Allah ya aikata abun a asali ba. Wa sababu zalika annahum yunfawna anillahi qiyamul af'al al-ikhtiyariyya. Dalili aka haka shine suna korewa Allah tsayuwar aiki na zabi tare da shi. Fa aradu hamla kalami salafi ala atiqadihim, sai suka ɗauki maganan magabata akan kudurinsu na jahamanci, na kore zaɓin Allah, cewa wai Allah bai da zaɓi. Wannan ai barna ce kuma shirka ne wa Allah wannan. Wal haqqu anna salafa, abin da yake tabbatacce shine magabatan mu na ƙwarai, kal Fudail wal Auza'i, kamar irin su Imam Fudail ibn Iyad, Imam al-Auza'i, muraduhum, nafin su, naqidu qawlu haula'in nafina, shine akasin maganan masu kore zaɓin Allah ne.
Lissifati, ga siffofinsa, al-ikhtiyariyya, na zaɓi, kama huwa ma'rufun anhum fi sa'ir sifat, kamar yadda abin yake a sauran siffofi. Saboda haka magabatan mu na ƙwarai sun yi imani da cewa babu shakka Allah madaukakin sarki yana da zaɓi kuma yana aikata abin da ya so. Innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Saboda haka wannan su ne manufarsu, kuma akan haka suka rayu, akan haka kuma suke gabatar da al'amuransu. Ina ga insha Allah ta'ala nan ya kamata mu dakata insha Allah. In muka zo sai mu tashi wa ahlul bid'i ta'awwalu ma jaa fi zalika kullu. Yan bid'a sun yi tawilin wayannan abubuwan bisa abin da ya zo a cikin alkitabu was sunna. Allah ya datar da mu. Na'am, akwai mai tambaya? Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Man sani. Amin, amin. Na'am. Dangane da yan bid'a, ba wai suna karɓan salatin da bai inganta ba ne kawai. Wanda ya inganta ma yanda suka so suke, ba wai yadda Allah ya ce ai ko manzo Allah ba.
Wani istighfari suna faɗa da ƙarfi.
In kaji suna faɗa wani istighfari da ƙarfi.
Istighfari wanda ke alƙali shi astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum
wa atubu ilayhi. Na'am.
Saboda musu daɗin
Yi a'a, kamar yadda shehun su ya koyar dai. La ilaha illa huwa atubu ilai. Suna ba sa kawo alhayyu qayyum, suna cire shi. Na'am. Eh, wa atubu ilai. Kuma zikirin su na Allah sosai. Zikirin Allah din ma ai ba wai yadda Allah ya koyar, yadda manzo Allah ya ce ai suke yi ba. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Addu'a irin wannan, ko Allahu la ilaha illa huwa, ko la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Su la ilaha illa Allah, Allah Allah, la ilaha la ilaha suke cewa. Shine ba sa cewa tubu ilayhi din saboda bid'a. Yasa an baka bayyance sunna ba ka shiga uku. Allah ya kyauta. Allah ya fahimtar da mu sunna. Saboda haka sharadin addu'a ya dace da mene? Karantarwan annabi. Yawa. Saboda haka duk addu'o'i da azkar da annabi ya koyar, shin sun gama su ne yan bid'a da suka koma kan wayancan? A'a, ƙoƙarin cin gyaran manzon Allah ne. Allah ya kyauta. Allah ka raba mu da sharrin bid'a. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yana cikin abin da yake taimakawa wajen yaduwan barna a wannan lokacin. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Na'am. Na'am. Yayi magana. Shi za a ce shi yana da zafi sosai. A'a, sosai, yana cikin abin da ya kawo society ta lalace ai. Ga barna ana kallanta. Yanzu zaka shiga cikin irin tsofaffin anguwanni, kaga yaro ne dan jagaliya da yarinya suna hira ƙofar gidansu, yarinyan da rana ga shiga ita yana shiga jikinta, amma ko a jikin kowa wanda zai magana. Yawa, wai bai shafe ka ba. Allah ya sawake. To kaga yaushe za a bar barna? Babu ranan bari. Allah ya sawake. Allah fahimtar da mu addini. Saboda haka dole ne mutane su koyi kawar da inkarul munkar, wajibi ne a cikin mu. Gwargwadon iyawanka. Inda ya kamata kai magana, kai magana. Inda ya kamata kai nasiha, kai nasiha. Inda ya kamata ka sa hannu, ka sa hannu. Sosai. Malam. Shine akwai inda sai ka sa hannu tukunna. Allah ya samu dace. Na'am malam. Na'am. Dangane da inkarul munkar, ana fuskantar maulidi. Na'am.
Wani fa baya zuwa aikin an ba da malamin makarantar mu ne, amma yana maulidi.
Na'am.
Sai ya ce wai zai je ya bi Messi koma da wannan ɗan ya samu kuɗin maulidi.
Da ya samu kuɗin maulidi. Sosai.
Sai ce wai a'a.
Saboda zai tabi barna ne. A inkarul munkar ai ka taimaka masa, wannan ta'awanu alal ithmi wal udwan ne. Mutum ne ya zo ya ce maka yana neman zai je ya nemi kuɗin maulidi, zai tafi wajen yawon bid'a, yawon iya shege. An mata suna nan suna tafiya suna karkada ƙirji, sai ya zo ya ce zai je aiki da kai domin ya je ya samu kuɗi, kar ka ɗauke shi. Eh, na wannan taimakawa wajen barna ne. Yawa, ya je can ya karata. Yawa, ya kaga in yarsa ba zai je ba. Ko ba komi, to kaga alhamdulillah an aminta da sharrin sa. An rage mugun iri. Yawa. Kaga kuma mutumin da ya zo ya je bai yi sallan azhar ba, bai yi la'asar ba, ya zo ya tsaya jikin shagon ka, ka taimaka masa da fiyo wata zai sha, ya fito yawon iya shege na maulidi, kar ka bashi.
Ta'awanu ne alal ismi wal udwan, karka bashi. Yawa, an gane wannan? Yawa, dan uwanka ne yazo ya ce wai zai zo yawon maulidi, amma a gidanka zai zo ya kwana, karka yadda. Yawa, ya nemi wajen kwana, ya je ya kama hotel, aljihunsa ya taba ya ji. Ina fata an gane, saboda wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Taimakekeniya ne akan barna irin wannan. Allah ya sawake. Allah ka fahimtar da mu addini. Allah ka daura mu akan daidai. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata ka sai wani sati ko Allah ya sa muna cikin rayayyu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma aslih.